العربي المنفرد بالذات والقريب المختص بجميع اللذات، صلاة تقص بها كل حبيب وسلاما تفرد به كل قريب من آله وأصحابه وأحبابه حق قدره عند ربه. صلوات الآطرات نحو أصل كل أطر لأطور محمد رسول الله الحبيب الأعظم الكريم المكرم شريف المشرف من شرف الشرف الشرف بعينه يتشرف بمحمد رسول الله ولا يتشرف بأي شيء، بل الشيء والأشياء يتشرف به.
نعم.
شريف الشرفاء، جد الشرفاء، إمام البرية والبرايا، الكريم المكرم من أكرمه ربه بكل التكريمات، إمام قائد سيد وتد أمجد أحمد سيد محمد، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ‘Yan uwa mahalarta wannan farfajiya mai albarka, sharifai masu girma, jinin tsarki, jinin daraja, manyan malamai masoya Sayyidina Rasulillah da mahalarta baki ɗaya waɗanda Allah ya dasa wa zukatan soyayya, ina taya kaina murna da ku baki ɗaya kasancewar mu a wannan farfajiya mai albarka, kuma ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mu sa ina zai kalla kuma ta ina zai fara duk lokacin da ya ji an ce Sayyidina Rasulullah, saboda duk wani abin faɗi da masu faɗin duka sun gaji wajen su faɗi abin da za su gamsar da mai saurara da zai ce na ƙoshi ko na iya yau ne a cikin manzon Allah. Ka gama faɗarka da yunwa za a tashi. Ka faɗi duk abin da za ka faɗa, ushaq wal ahbab za su tashi ne ja'i'un, suna cin yunwar annabi. Shin har yau babu wanda zai iya ƙosar da bayi manzon Allah? Babu? Babu. Jiya fa an samu. Gobe fa za a samu wanda zai faɗi annabin da za a ƙoshi?
Babu.
Me yasa? Subhanallah. To shi yasa Eh, sai dai Allah.
Sai dai Allah kawai. Sai dai Allah kawai. Yawwa.
Wannan maganar haka take.
Sai dai Allah.
Annabi sai dai Allah. Saboda shi duk lokacin da aka ce manzon Allah, akwai abin da ake so a fara kallo. Na farko shi zatin annabi. In ka kalli zatin annabi, shi zai komar da kai haƙiƙanin annabi. Zati ba haƙiƙa ba. Annabi ne kaɗai yake da haƙiƙa, haƙiƙar da ba ta da majazi. Duk wata haƙiƙa akwai majaziyarta. Shi kuma annabi idan ya bayyana, ya bayyana ne a haƙiƙarsa kuma a majazinsa. Amma majazin ba sunan shi majazi ba, sunan shi haƙiƙa. Wanda suke fahimta ta suna fahimta. Ko kowa yana fahimta? Na'am. Kowace haƙiƙa akwai tana da majazi. Za a samu haƙiƙar abu a iya samun inuwarsa. Ko? In ga abu to za a samu kwafin shi. To annabi ba a san haƙiƙarsa ba. Sannan wacce aka sani ɗin kuma ba a isa a ce ba haƙiƙa ba ce. Ba za a ce mata majazi ba. Shi yasa zatiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina nufin zatul Muhammadi.
Abin da yake haɗuwa ya zama Annabi Muhammad. Komai akwai abun da yake haɗuwa sai ya ba da shi. To waɗannan masadir ɗin, waɗannan afrad, ɗaiɗaikun abubuwan da suke haɗuwa jumlatan bilkamil su ba da Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa idan aka ce annabi, mai hankali sai ya tsaya, ba ma ya wahalar da hankalinsa. Mahaukaci daman ba shi da guri. Mai idiraki sai ce a'a, shiru, me zan ji kawai, in ji abin da na ji in tashi shi. Maganar me zan fahimta, me zan gane, babu a nan gurin. Da Allah ya tashi dan ya ƙara gaya mana shi, sai ya ce fala wa rabbika la yu'minu. Fala wa rabbika, wallahi na rantse da Ubangijinka. Iya wa rabbika inda Ubangiji ya faɗa wani aiki, wani karatu ne babba. Fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka. Allah ne ke rantsuwa kuma ya ce da Ubangijinka, saboda Allah yana ƙara tabbatar da annabi shi na annabi ne kuma annabi na shi. Akwai wani mai Allah ne? A'a, da Allah mutuna. Akwai? Akwai wani mai Allah? Da waye Isra'i? Da waye Isra'i? Waye daura buraka da sirri? Wa zai buɗe aljanna? Wane ne zai ceto? Waye ta yaƙi? Waye tare wa faɗa? Waye sa limamin mala'iku? Waye sa limamin manzanni? Wane ne ko ya roƙa ko bai roƙa ba sai a bashi? Wane ne in ya durƙusa sai a ce menene? In ya tashi sai a ce menene? In ya yi magana menene? Ya kake so a yi haka za a yi? Wane ne? Shi ne na Allah. Duk wanda bai da wannan stamping, to in kana so ka shiga, to zama na annabi. Ka san shi annabi ne na Allah. Na annabi kuma sai ya zama Allah dalilin zamansa na annabi. Ba a tsallake annabi a zama na Allah.
Ina.
Kamar an gane, ba wata ƙofa da ake wuce manzon Allah a samu Allah, babu ita. Duk ƙanƙantar ta babu ƙofar da za a ce yau ba annabi za a riski Allah, babu ita. Tun fari kuma har ƙarshe babu wannan ƙofar. Shi yasa in kana so sai Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u. Kuna san Allah, to ku bi shi mana. In an bi shi ne zai faru? Yace yuhibbukum Allah, sai ku samu soyayyar Allah. Zuciyar Allah ta yi girma ga duk wani abun halitta ya zabare ta, sai dai manzon Allah. Linzamin annabi shine ke iya naɗo zuciyar Allah. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ana zuciyar Allah, wani ya ce kai, Allah na da zuciya ne? Shi ne annabi Muhammad, shi ne. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika wa anta allamul ghuyub. Ma fi nafsillah, menene ran Allah, menene a ran Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To abin da yake zuƙo wannan ran shine manzon Allah. Shi yasa da annabi ya wadatu Allah, da annabi ya isa Allah, bai da wadata da kowa, bai neman kayan kowa, bai neman abun kowa, bai neman girmamawar kowa, bai neman soyayyar kowa, bai neman mutuncin kowa, bai neman mukamin kowa, bai neman kyan kowa. Sai ya tsaya, annabi ya ce kad nara taqallubu wajhika, fuskar ka ta ishe ni kalla. Ko kuma inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum inna yanzuru ila qulubikum. Sai a kalli zukatan ku, a kyara fuskokin ku. Me yasa ba ta kai a kalla ba? Bai kare da kallon annabi Muhammad ba, zatul jamali Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan zatul jamal din na Muhammad wanda bai yabo yake cewa ko wa lastu ara mustahsanan ghayr wajhi Laisa jamalu ghayr wajhil mudassir. Ban taɓa ganin wani abu mai kyau irin wannan kewayen fuskar na annabi ba. Ya ce kai babu ma kyau in ba fuskar annabi ba. Ya wannan kyan yake? Sai ka gan shi gashi nan kamar dogo, amma in dogo ya bayyana sai ka gane shi ba dogo ba ne. Kuma annabi bai yi tsayin zangalgal ba. Laisa bi tawilil ba'in, ba dogo ne irin wannan dogon ba da dogon ta za ta sa yayi muni. Wannan kasirin mutaraddidi, kuma ba wanda ya koma wa gadon ba ne. Ya annabi yake kawai daidai ne, daidai kawai daidai. Ai automatic ne, sufar automatic ce. Duk tsayin ka in ya zo sai ya kera ka, duk gajetar ka in ka zo sai ka ga da kaɗan kuma annabi ya fi ka. In zai shiga ƙofa sai ya wuce ba tare da ya duka ba. To tambaya a nan, ƙofar ce ke ƙaruwa? Shi ne annabi baya raguwa. A'a, da'iman ilal abad, a baya raguwa, shi kullum gaba ne. To ƙofar ce take ƙaruwa? Sai ka ce a kawai annabi ne a haka. In ya zo sai ƙofar ta koma haka. Yaya haka kawai haka? Eh, haka kawai. Yaya haka haka? Ina ba ta gane. To wani irin tsayi ne da manzon Allah. Ga wata iriyar fuska a kewaye, ga baki shi ma a kewaye, ya yi cycle, ga wasu haɗaɗɗun labba, labban annabi sira, na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman ashkala ashkala, ga wasu jerarrun haƙoran na ƙasa, ga ɗan mararraban haƙoran na sama, ga wata wushirya ta ɗan buɗa, ga wani jan nama ta tsakiyar wushirar Alhaji Annabi Muhammadu, ga wani irin haɗaɗɗen dimple da ya murmushi, ga wani irin saje da ya kwanta ya yi gado-gado a kan kumatun manzon Allah. Ga kumatun launi uku, ka gan shi yana kyalli, yana sheki, yana santsi, ga dimple idan ya murmushi, ga wani irin goshi, ga wata ƴar tattara a kan goshin. Daga nesa sai ka ce wani gwal ne yake kai kawo a kan goshin manzon Allah. Ga wani dogon wuya ya yi guru-guru na cycle ɗin haske. Ga idan zai kalle ka lahazatan sai ya dinga ma kallon gefe kamar harara, amma baya yi. Haka ake so a kalle ka. In aka kalle ka kallo da kallo, mutuwa za ka yi wallahi. Waye da rayu? Man ra'ahu badihatan habahu, man khalaqahu ma'rifatan ahabbahu, in ji Imamu Aliyu. Wanda suka san Annabi Muhammad alkarrari maganin yan iska. Amma kai kai Abu Turabi ba da ba da ba an gwamnati ba ka huɗu ne ba dan Hasan ba dan Husaini ko ina kai ne limamu, imamu a can, imamu a can, imamu a nan, imamu har gidan manzon Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yace duk wanda ya ga annabi kallo kawai, Allah sai ya turmutsa shi saboda farjini farjini irin na sayyidina Rasulullah. Ga cikakkiyar gemanya a kan wannan doguwar haɓa. Gemun annabi ba kawai zubowa ya ba, a'a, da ya taho gemun manzon Allah ya cika ba, sai ya yi gado gado a kan ƙirjin annabi. Kirjin da cikin kuma sun yi daidai. Idan annabi yana tafiya, yana tafiya ne gaba ɗaya, ka annahu yanhadu min sababi, kai ka ci da kan tafarkin annabi. Saboda yanayi na lokaci, bari in koma waccan ɗaba'ar sai in rufe. Da Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minu, wannan kawai nake so in faɗa. Da kun san me muke yi, da kun yi shiru. Da kun san me muke yi, da kun yi shiru. Aka ce wanda ana sallar juma'a, ana huɗubar juma'a, ya ce ai shiru, shi ma ba shi da lada. Ko sallar juma'a ba, to wanda ake faɗar annabi, shi kansa wanda ya ce ai shirin shi baya, kawai shiru ake, kowa ya shiru kawai. Wanda ya zo ya samu guri ya zauna. In ana faɗar annabi ko baki ba a shigo da su, a yi mai ishara ya zauna inda ya kamata. In ba haka ba duk sai aikin ya lalace. Annabi ba wasa ba ne.
La tadu minni wala ana min dabi. Ko labarin fim ake baka sai kaga kana hasaso shi kamar gashi. To ya kuma Annabi Muhammad, in ana baka misalin shi sai ka dinga ganin kamar gashi. To mu kuma muna da yaƙinin in ana faɗar Annabi yana gurin. A gurguje Allah ya ce mana fala wa rabbika la yu'minu, wallahi ba su taɓa zama mu'minai ba. Sai sharadi yanzu hatta yuhaqqimu fi ma shajara bainahum, har sai sun shugabantar da manzon Allah cikin duk abin da ya gifta tsakaninsu na rikici, to sai sun yarda Annabi ne alƙali. Ba wannan ba, ba a nan ta tsaya. Summa la yajidu fi anfusihim harajun mimma qadaita. Nan sharadin yake. Kowane alƙali idan ya hukunci sai abu biya faru, wanda aka ba nasara zai ji daɗi, wanda aka ba faɗuwa zai ji daɗi, banda Annabi Muhammad. Shi idan Annabi ya hukunci, kai da kai nasara a hukuncin dole sai ka ji daɗi, kai da ka fada a hukuncin dole sai ka ji daɗi. Kamar kun fahimce ni. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Cikin hukuncin da kai sai kowa ya ji daɗi. Menene salamar su? Yace wa yusallimu taslima. Allah salam da kawai. Haka ake bin Annabi, shi yasa ya zama abun bi ba ne bi. Shi Annabi zai bi kowa, a'a, kowa zai bi shi, amma shi ba wanda zai bi. Allah ya bar mu da Annabi,